الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu zan ce ko menene, kamar yadda wancan satin muka yi nasiha a wannan waje, a wannan masallaci na Sahabu Bawuro Street da ke cikin unguwar Karewa a cikin Jimeta Yola. Kuma na ce sati mai zuwa za mu faɗi littafin da za mu karanta a wannan waje insha Allah. To littafin bai shigo hannuna ba. Ina son mu karanta Ash-Shama'ilul Muhammadiyya, amma mukhtasar nasa. Wato akwai ikhtisarin da Sheikh Nasiruddin Albani ya masa, ya fitar da isnadin da kuma hadisan da suka yi ta maimaituwa a ciki, wanda in ka karanta shi to kamar ka karanta littafin ne gaba ɗaya. Babu shi a garin nan, a Kano ma ana ta nema ne. So in mun same shi insha Allah rana ta yau sai mu fara karanta wannan littafin. Ni ina da shi amma na yi ta duba labirari na har na gaji banga littafin ba. So amma insha Allah za a same shi. Kafin mu samu littafin za mu ɗan karanta wasu ‘yan baituttuka ne na nasiha daga diwanin al'imamu Shafi'i, waɗanda wani malami ya harhaɗa su tare da cewa ba su ne kawai baituttukansa ba, iya abin da ya haɗa wannan littafin. Domin Imamu Shafi'i ba daidai ba ne ka ce mawaƙi ne don ka rage masa daraja da ƙima, amma dai mutum ne wanda yake yin waƙa, yana yin waƙoƙi sosai a cikin wato ainihin nasihunsa da littattafansa da maganganunsa. Ba don komai ba saboda manzala sa ya ce inna fi shi'ri la hikma wa inna fil bayani la sihr. Wato a cikin waƙoƙi akwai hikima da yawa. Wani abun idan a zube a maka makashi ba zai fidda hikiman kamar a ce a makashi a waƙa ba. To shi yasa babu Shafi'i yanzu da ka taɓa shi zai maka baituttuka. Ana tsayin wani abu ya faru a wuri sai ya rera shi a waƙa ko ya isar da wani saƙo a waƙa. Har ma ya ce walau la shi'ru bil ulama'i yuzri la kuntu al-yawma ash'ara min Lubaydi. Yace ba don waƙa yana rage darajar malamai ba da sai na fi Lubaidu wato yin waƙa. Amma idan aka ce malami aka ce mawaƙi ne, to baka yabe shi ba, ka rage masa me? Ka rage masa darajarsa. To shi yasa yake takaita waƙan, amma dai akwai hikimomi a ciki. Kuma sahabbai ma da yawa, har sai na Abubakar ma yayi waƙe, waƙa mai ma'anan waƙe. To daga cikin baituttukansa ɗin za mu karanta wasu daga ciki don ya zai mana kamar nasiha, waɗanda tajribansa ne ko abubuwan da ya jarraba ne ya gani yake son ya gaya mana domin mu ma mu yi aiki da shi, domin mu samu taskiyatun nafs, wato shine tsarkakar rai da kuma hutun rai, da yadda in bala'i ya tinkare ka me ya kamata ka yi. Rukuni na farko ya ce da'il ayyama taf'al ma tasha'u wa in nafsan idza hakama al-qada'u wa la tajza li hadithati al-layali fama li hawadisi ad-dunya baqa'u wa kun rajulan ala al-ahwali jaldan wa shimatuka as-samahatu wal wafa'u. Yace da'il ayyama, ka bar kwanaki, taf'al ma tasha'u, su aikata duk abin da suka ga dama. Wa if nafsan, ka zama mai daɗin rai, iza hakama alqada'u, idan hukuncin Allah ya sauka, in Allah ya hukuncin sa. Da'il ayyama taf'al ma tasha'u, ka bar kwanaki su aikata abin da suka ga dama. Ma'ana ka bar zamani yayi abin da yake so, kar ka damu da abubuwan da zamani suke kawowa. Duka kaddara ne na Ubangiji subhanahu wataala. To don ka ce zaka damu, zaka iya hana zamani yayi abin da ya ga dama ne? Ba za ka iya ba. Tashe-tashen hankali da tsadar rayuwa Cututtuka waɗanda da babu su, amma yanzu kuma ga sunan, wasu ma har yanzu ba a gano maganin su ba. To in ka ce za ka damu da su, za ka iya canjawa ne? Ba za ka iya canjawa. Shi yasa ya ce ka bar zamani ya yi abun da ya ga dama. Ka bar zamani ya yi abun da ya ga dama. Wato a Larabci ana dangantawa abubuwan da suke faruwa a duniya da zamani ko da kwanaki, amma ba kwanakin ake nufi ba. Allah subhanahu wataala shi yake sarrafa su yadda ya ga dama. Shi yasa a cikin hadisi ingantacce kudusi, manzo sun ce Ubangiji ta'ala yana cewa la tasubbu dahra wa ana dahru uqallibu al-laila wan nahar. Kar ku zagi zamani, ni ne zamani, ina jujjuya dare da rana. Ma'ana ni ne mai jujjuya dare da rana. In kaga abu ya faru da daddare, ni ne. In kaga abu ya faru da rana, ni ne. To idan ka zagi zamanin, to kaman ka zagi Allah ne subhanahu wataala, ka zagi wanda ya kaddara wa'annan abubuwa ne. To saboda haka kar ka damu da abin da yake faruwa a zamani, ka ɗauke kanka daga wannan, ka yi abin da ke gabanka kawai. In ka ɗaga hankalinka, to za ka cutu da yawa, za ka shiga damuwa da yawa. Sannan duk abin da ke faruwa a zamanin jarrabawa ne. In abu mai kyau ne, jarrabawa ne, Ubangiji ta ga za ka gode masa ko ba za ka gode masa. Idan abu mara kyau ne, shi ma jarrabawa ne, za ka yi haƙuri ko ba za ka yi haƙuri ba. Wannan shine abin da zamani yake hukuntawa. To bara ka tsaya ka shagala ka ce ai wane zamaninsa kaza, ko a zamani kaza, ko zamani yanzu ya kawo mana kaza, ka yi ta surutu, wanda wannan ɗin kawai cutuwa ne kai a wajenka. Maimakon kai abin da zai amfane ka, to ka tsaya kana yin wasu abubuwan da ba za ka iya hanawa ba. Shi yasa Imamu Shafi'i a wasu baituttukansa yake cewa na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana wa nahju zamana bi ghairi aibin walau nadaqa az-zamanu lana hajana wa laysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'dahu wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana. Yace muna aibanta zamani, amma fa mu ne muke da aibi. So da haka zamani ba da wani matsala, mu duk abin da ke faruwa mu muka jawo. Muna zagin zamanin, ya ce da zamanin zai magana da zai zage mu, shi ma zai rama. Kura ba ta cin ‘yar uwarta kura, amma mu kuma muna cin naman ‘yan uwanmu, muna cin naman ‘yan uwanmu. So da haka yanzu mu ya mu ne muke kashe kanmu, amma kura ba za ta kashe ‘yar uwarta kura ba, zaki ba ya kashe ɗan uwansa zaki da sauransu. Amma mu ya mu muke cinye kanmu, ko muna cewa ai zamani ya lalace, zamani yayi kaza yayi kaza. To wannan idan ka kau da kanka daga wannan, kai abin da ke gabanka, to shine magani na farko na masifun zamani ko caccanjawan zamani ko abubuwan da zamani yake ta haifarwa. Kamar yanzu yau an wayi gari mai ya ƙara kuɗi, lita ɗaya ɗari a NNPC 920, a gidajen mai kuma nan har 1,500 ma an ce ana sayarwa. To yanzu in ka zamu da wannan, duk inda ka je ka dinga faɗa, kai surutu, ka zagi wannan, kai wannan, to kaga zamani ya gama da kai kenan, don ba za ka iya canjawa ba. Abinda za ka iya canja shi za ka nuna damuwanka sai ka canja. Lallai abun damuwa ne, amma ba abin da za ka shagaltar da kanka ba ne. Shi yasa ya ce da'il ayyama taf'al ma tasha'u. Ka bar zamani kwanaki su yi abin da suka ga dama, kai abin da ke gabanka kawai, kai abin da ke gabanka. Abu Tayyib al-Mutanabbi yana cewa ramani dahru bil arza'i hatta fu'adi fi ghisha'in min nibalin fasirtu idza asabatni sihamun takassarat an-nisalu ala an-nisali wa kuntu wala ubali bir razaya li'anni man tafa'tu bi an ubali. Yace zamani ya harbe ni da masifunsa har sai da ya zamana ya lulluɓe zuciyana da kibiyoyin da yake harbawa. Wato wannan masifan ta zo bata kare ba, wannan ta karu, wannan matsalan ta zo bata kare ba, wannan ta karu. Yace to sai da na kasance ban damu ma da masifun da suke faruwa da ni ba. Yace saboda in wannan kibiyan ta zo, kafin ta fita in ta soke ni, sai wata kibiyan ta zo sai ta karye akan wannan kibiyan. Wannan masifan ta zo maka baka warke ba, wannan masifan ta karu, wannan ta zo baka warke ba, wannan ta karu. Yace to sai na kasance ma ni bana damuwa ma Domin wata masifa ta same ni. Yace saboda in ma na damun, damuwan ba ta amfanar da ni komai, don ban isa in canja ba. Tunda abu ba a hannunka yake ba, baka isa canjawa ba. Saboda haka babu yadda za a yi ka ɗaga hankalinka ka yi ta nuna damuwanka akan wannan abun, to wannan abun sai ya zame maka damuwa, nuna damuwan da kake yi. To shi yasa Imamu Shafi ya ce to idan masifa ta kai masifa, to ka ɗage, ka ɗauke hankalinka kawai, ka bai da hankalinka zuwa ga abubuwan da ke gabanka wanda za su amfane ka, ka bar zamani yayi aikinsa kawai. Sai ce wa din nafsan idza nazala alqada'u, idza hakama alqada'u. Wa din nafsan, ka zama mai daɗin rai idan ƙaddaran Allah ta yi hukuncinta. Alqada'u shine hukuncin Allah wanda ya riga ya faru. Muna da alqadaru, muna da alqada. Alqadaru shine ilmu llahi bi shay'i qabla wuqu'ihi wa kitabatuhu fi lawhil mahfuz. Kafin abu ya faru Allah ya kaddara shi, ya san zai faru, ya rubuta shi a lawhil mahfuz. To alqada'u kuma shine faruwan abu. To idan abun ya faru, maimakon ka shiga damuwa, to ya zama ma murna kake yi, ya zama daɗi, ranka yana yin daɗi da wannan abu. Me yasa masifa za ta same ka kuma ka ji cewa kana son wannan abun ko ranka yana daɗi da wannan abun? Saboda ka san cewa akwai ladan da Allah ta'ala yake bayarwa in ya jarrabi ɗan uwansa. Sannan ka san cewa wa'inda Allah ya fi jarraba ma su ne wanda suke kusa da suka fi kusa da shi. Kamar yadda ya zo a hadisin manzala sama, ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsal fal amsal. Wanda ya fi kowa shiga masifa su ne annabawa, sannan masu bin su a daraja, sannan masu bin su a daraja. Saboda haka idan masifa ta same ka sai ka tina annabawa ma ana jarraban su, kuma sannan matsayi ne yake sa a jarrabe ka. In matsayinka bai kai ba, Allah ta'ala bai zai kula da kai ba, sai ta ƙara maka ni'imomi, sai ka je lahira sai a kama ka. Sai ka je lahira ka shiga hannu a ɗanɗana maka kuɗan ka. Maimakon a nan duniya a jarrabe ka da wasu abubuwa ya zame maka kafara na kankare zunubanka, to sai a ƙyale ka sai ka je lahira. To in ka tina wannan sai ka ji daɗi, a sai kai matsayinka ya kai Allah ya jarrabe ka, kuma wannan abu kankare maka zunubai zai yi, kai ɗaga darajanka ma zai yi. Kamar yadda wani yake cewa mihanul fata yukhbirna an fadlil fata annaru mukhbiratun bi fadlil ambari. Wato masifu da suke samun mutum suna nuna kiman mutum da darajansa, saboda wuta ita take ba da labarin turaren ambar, wato irin turaren da ake, turaren wuta wanda ake sawa akan gaushi. In ka gan shi haka zaka ɗauka wani itace ne mara kima, amma an sa shi akan garwashin wuta sai ka ji ƙanshinsa na tashi, a sai abu ne mai daraja. To haka shi ma ɗan adam sai in Allah ya jarrabe shi sannan sai ya ɗaga darajansa. Shi yasa suka ce khaza'inul minani ala qanatirul mihan, taskoki na kyauta, na baiwa, na gata da Allah ta'ala zai wa mutum, to suna kan kadarkon jarrabawa ne, suna kan gadan jarrabawa ne. Sai Allah ya jarrabe ka, jarrabe ka, in ka hai jarrabawa shikenan, sai kuma Allah ya maka gata, ya ɗaukaki, ya abin ya ɗaukaka ka. Dama wata kyauta yake son ya maka, to amma kyauta kuma sai Allah ta'ala ya jarrabe ka sannan ya maka wannan alheri. To shi yasa idan Allah ya jarrabe mutum, to alaman cewa zai zama me, zai zama wani abu ne. Shi yasa ne yake cewa wa qul lil ladzi bi surufi dahri ayyarana hal anada ad-dahru illa man lahu khataru ama tara al-bahra ya'lu fawqahu jiyafun wa tastaqirru bi aqsa qa'rihi ad-duraru wa fi as-sama'i nujumun la idada laha wa laysa yukhsafu illa ash-shamsu wal qamaru. Yace ka gaya waɗanda suke aibanta mu da jujjuyawan zamani, yana nufin da masifu da bala'i da jarrabawa. Yace ai zamani baya kokuwa da mutum sai idan yana da wani matsayi, sai kana da wani matsayi, kana da sha'ani mai girma, to nan ne za ku yi ta kokuwa da zamani. Zamanin ya ce yayi nan, kai kuma kai nan, yayi nan sannan kai nan. Yace baka ganin dabba sai ta mutu ne take yin bomboro a saman ruwa, ma'ana sai ta mutu ne sai ya zama ta danne ruwa, amma in tana da rai ruwan ne yake danne ta, tana shan wahalan dannewa ruwa. Sannan lu'ulu'i yana can ƙarƙashin ruwa ne, ruwa ne a samansa, ba wai shine a saman ruwa ba. So da haka sai Allah ya jarrabe ka sannan sai ya daga, wato ainihin ya daga darajanka. To saboda haka shi yasa ce faɗin nafsan idza hakama al-bala'u, idza hakama al-qada'u, ka zama mai daɗin rai ma idan Allah, idan wato idan kaddaran Allah ta yi hukuncin ta ma to wani abu ya same ka.
Ma'anan daɗin rai shine ar-ridha bi qada'illah, gamsuwa da ƙaddaran Allah. Muna da abubuwa guda biyu, shi ɗayan wajibi ne, ɗayan kuma ba wajibi ba ne in bala'i ya sauka maka. Akwai as-sabru ala aqdarillah, haƙuri a bisa ƙaddaran Allah. Idan masifa ta same ka, dole ka yi haƙuri, wannan wajibi ne, ba zaɓi ake baka ba. Kuma in baka yi haƙuri ba, Allah zai kama ka. Abin da ake cewa haƙuri ko shine hafsun nafsi anil jaza'i wat tashakki. Wato ka abin nan, ka tsare ranka, kar ka dinga kokawa, kana ta kai ƙara, kana ta raki, duk inda ka je kana faɗa, ai ni kan bala'i ya same ni, ni kam na shiga uku, ni kaza kaza, talauci ya mini kanta, wallahi ba ni da abin da zan ci gobe. Kai ta faɗan wannan, to shine baka da haƙuri kenan. To wannan kuskure ne, dole ka yi haƙuri in masifa ta sauka maka. Wannan wajibi ne, ba zaɓi ake baka ba. Akwai kuma ar-ridha bi qada'illah, shine yarda, gamsuwa da kaddaran Allah, abinda Allah ya dora maka. Shine shi kuma ka ji abin kwata-kwata ma bai dame ka ba, ko kai dariya ma. Idan masifa ta sauka maka sai ka ji kana murmushi, kana dariya, ka gamsu da kaddaran Allah. To wannan ba kowa ne yake samun wannan ba. Shi yasa Allah bai wajabta wa mutane wannan din ba. Idan masifa yanzu ka yi asara, ko ni bala'i ya sauka maka, ko talauci ya maka kanta, ko rashin lafiya, sai ka kama dariya, kai murna ma kake yi. Allah ya san da kai ne shi yasa ya jarrabe ka, yana son ka ne shi yasa ya jarrabe, sai ka ji kwata-kwata baka damu ba. To wannan shine gamsuwa da kaddaran Allah. Wannan sai bayin Allah na gari, sai wanda suka kai kololuwa, sai wanda suka kai matuƙa wajen kusanci da Ubangiji subhanahu wataala, ta yadda duk abin da Allah ya musu masu ba sa damuwa, in dai Allah ne shi kenan magana ta kare. To kaga wannan ko damuwan ma baka nuna ba, amma haƙuri kana iya jin damuwan, amma sai ka danne, kai haƙuri, ba za ka dinga faɗa wasu maganganu wanda suke nuna kamar baka yi dama Allah ne ya tsora maka wannan abu ba, kamar kana kai ƙaran Ubangiji ta'ala a wajen bayinsa. Gashi abun ya dame ka amma ba za ka koka ba, to shi ake cewa mai haƙuri. Ko kuma ka kokan amma ba kai wani abu wanda ya saba wa shari'a ba, kai koka din don ka ɗan huce kawai, daga ba kuma shikenan ka haƙura, ka sallama, ka miƙa wuya. To wannan shine haƙuri. To inda zaka lura musulmi da wanda ba musulmi ba, in bala'i ya same su kana bambancewa. Zaka gani tsuwan da musulmi zai samu, to kafuri ba irin sa yake samu ba, saboda shi bai da me, bai da haƙuri wajen ƙaddara, ballantana ma ya samu gamsuwa da ƙaddaran Allah. Zaka ga ihun da zai yi da wani su matakai da zai ɗauka, to zaka ga sun wuce na musulmi. Shi ko musulmi zaka ga akwai nitsuwa ta, ko ya nuna damuwan dai zaka ga akwai nitsuwa tare da shi, bai zai wani abu wanda zai biyo baya wanda zai saba wa shari'a ba, saboda yana da tawakkali ga Allah, yana da imani da kaddara. To shi yasa Imam Shafi ya ce to idan kaddaran Allah ta sauka, Allah ya jarrabe ka, to ka ji ma daɗin rai, haka ake so ka gamsu da wannan, sai ka yi dariya, sai ka tuna wasu ni'imomi da Allah ta'ala ya maka, sai su bishe maka wannan, su binne maka wannan. Shi yasa magabata idan abu ya samu mutum na masifa ko a jikinsa ko a dukiyansa, sai ce na gode wa Allah da abun bai taɓa addini na ba. Sai ka tuna kuma to kana da imani, sai ka tuna kai musulmi ne, kuma sai ka tuna kana sallah. Wani kuma bai da imanin ma, wani baya sallan ma. To in ka tuna cewa kana riko da addinin ka, ba a addinin ka aka jarrabe ka ba, to wannan sai ya sa maka farin ciki. Saboda duniya karewa take yi, duniya karewa take. Yace wala tajali hadithatil layali, kada ka dinga raki saboda masifun dirare, abinda da yake samun ka yau da gobe. Fama fi dunya baqa'u, babu wanzuwa ga abin da ke faruwa a duniya. Wato kar ka zama baka da haƙuri saboda wata masifa ta same ka a duniya, a rayuwarka, ko a jikinka, ko a harkokinka, ko a iyalanka, ko makamancin wannan. Kada ka yi raki, shine ma'anan fala tajza. Duk da ɗan adam ɗabi'ansa ne rakin, amma kuma musulunci yana gyara mutum. Khuliqal insanu halu'a, idza massahu alkhairu manu'a wa idza massahu sharru jazua. To da haka ɗan adam a ɗabi'ansa an halice shi ne in alkhairi ya samu ya shiru, idan masifa ne ta same shi ko ya dinga raki yana kokawa. To amma kai a matsayinka na musulmi ana son idan alkhairi ya same ka ka faɗa don godiya wa Allah subhanahu wataala. Domin Allah ta ce fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ni'man Ubangijinka ka ba da labarinta. Amma aka ce ka ba da labarin ko dai a aikace. Misali in ilimi Allah ya baka ka karantar da shi.
Ko baka ce ina da ilimi ba, ai an sani. Ba sai ka zo ka ga mutane ai na yi karatu ba. Idan wadata Allah baka, riganka ga mai kyau, abincinka mai kyau, abun hawanka mai kyau, motarka mai kyau, gidanka mai kyau. So da haka kaga ka nuna cewa lalle Allah ya maka ni'ima. Ba sai ka ce ka ai ni yanzu na sha kuna, yanzu na yi kuɗi. A'a, masu kuɗi ma ba sa faɗan haka. Wani kaga mutum yana wannan kurin, to ka bincika ka gani ba ni kuɗi ne yake da shi. So da haka sai ka nuna a jiki. Shine wannan kuma hadisi ne fassara shi. Inna Allah yuhibbu idza an'ama ala 'abdihi bi ni'matin an yara athara ni'matihi alayhi. Allah yana so idan yayi wa bawa ni'ima ya ga alaman ni'iman a gare shi. Don kar ka kai karan Allah, Allah maka ni'ima kuma zuwa ganka kamar wani miskini. Kamar kana nuna wa mutane fa ni Allah ya jarrabe ni da talauci ne, kuma alhalin bai jarrabe ka da talauci ba. So da haka in an gani ba sai an tambaya ba, an sa Allah ya maka ni'ima. To idan aka ce kuma ka je kana ta gaya mutane, to zaka iya gaya wa kuma waɗanda me za su yi maka hasada. Waɗanda za su yi maka hasada. Dan in ka gaya wani kuma sai da ƙarfin sai ya ƙare, sai ya ta addu'a, ya ta bibiye bibiye yanda in wani kasuwanci ne sai je toshe hanyar kasuwanci. In wani shugabanci ne je toshe, duk inda dai kake da ɗaukakan in dai wani ya sani to zai iya zuwa ya me ya je toshe ta, sai dai in ta bayyana. So ba a zuwa ana gaya mutane ai ni ina da kaza, na mallaki kaza, na yi kaza ba. Wani ya ce idhar lisanaka an taqula fatubtala innal bala'a muwakkalun bil mantiq. Ba wannan baitin nake nema ba. Idhar lisanaka an tabuh bi thalathati sinnin wa malin in su'ilta wa madhhabi wa ala thalathati tubtala bi thalathatin bi mukadhibin wa bihasidin wa mukaffiri. Yace ka kiyaye harshen ka, kar ka faɗi abubuwa guda uku. Kar ka faɗi shekarunka, kar ka faɗi kuɗin da ka mallaka, kar ka faɗi aƙidanka. Yace in ka faɗa za a jarabe ka da abu uku. In ka faɗi shekarunka wani zai karyata ka. Yace kai da Allah karkare na mana hankali, kai zaka ce shekaranka 30 ko 25. So sai ya karyata ka. Ko ya ce ka ƙara, ko ya ce ka rage. Yace kar ka faɗi aƙidanka, wani zai kafurta ka. Don dukkan aƙidanka wani zai iya cewa me aƙidanka mummuna ce. To duk da wannan muna da ja a nan, a babin karantarwa za ka faɗa. Amma ka je ko ina kana tallata ni wane ne, ni kaza kaza wani. Amma a babin karantarwa wannan dole a ce mu aƙidan mu aƙidan Ahlus sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dole mu karantar da ita. Amma kawai duk inda ka zauna ka ce ni aƙida ne ka ni, to wani sai ce maka kafuri ne, don ba buƙatan ka je sai kana ta wani talle a inda bai dace ba. To haka nan kar ka ce dukiya na ga abun da na mallaka, shi kuma Allah zai jarabe ka da mai hasada, sai an maka hasada. Shi yasa zo a hadisi ista'inu ala qada'il hawa'ij bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsud. Ku nemi taimakon biyan buƙatunku da ɓoyewa, domin duk ma'abocin ni'ima abun yi wa hasada ne. So da haka in baka ɓoye neman ka, wani sai ya je ya toshe wajen da kake samu ne. So da haka ya za a ce kai wane gaskiya kai kuɗi, ka ce a muna ɗan dai lallaɓawa dai, muna samun na cefe ne. Sai kai ko tawazu'un ne kai ba kowa ba, amma kaga wanda ka san bai zai maka hasada ba, don ka gaya masa wannan ba matsala. So da kai mutu kai ka sama kai ko sai ka nuna a ba haka ba haka ke ba. Saboda me? Saboda tsoron wato ainihin mahassada, kada masu hasada su zo su yi hasada. To sai ka dinga kiyaye irin wannan. To saboda haka idan kuma abin nan sharri ya samu ɗan adam a ɗabi'ansa, sai ya dinga yaɗawa, yana ta kokawa. To ba a son wannan ɗabi'a. Yanzu in bala'i ya same ka sai kai shiru kamar ma bai same ka ba. Wannan shine ɗabi'a mai kyau kenan. Ka samu asara kai shiru ba wanda ya sani, ka dogara ga Allah, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ga Allah muke, ga Allah za mu koma. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah ka bani ladan musiba na, ka mayar min mafi alkhairi. Shikenan. Allah shine ya ba ya abin nan ya kaddara maka asaran, kuma shine zai yaye maka, shi zai mayar maka mafi alheri. Amma in ka je kana ta kokawa, wancan ba abin da zai iya maka, ba abin da zai iya maka dan adam. To kaga ba a son boyewa, shi masifa boyewa ake, ko ciwo ne ka dinga boyewa sai in ya bayyana ba yanda aka iya, dole a sani. Ka dinga ƙarfin hali kana baka bayyanawa, in ma ya bayyana ka dinga nuna ba damuwa ba ne, sai dai abu ya fi ƙarfinka. Amma in kana bayyanawa kana nuna ka shiga damuwa, ciwo ya ma, kuma alhalin bai kai haka ba, to kana kai karan Ubangiji ne subhanahu wataala. So da haka alkhairi, godewa Allah ta'ala, Abin da yake kuma na masifa a yi haƙuri, wannan ita ce ɗabi'ar mumini, kamar yadda manzo sun ake cewa ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra'u shakara fa kana khairan lahu wa in asabathu darra'u sabara fa kana khairan lahu. Mamaki al'amarin mumini, duk al'amarin sa alheri ne. Idan abun farin ciki ya same shi ya gode wa Allah, hakan sai zai masa alkhairi. In abun bakin ciki ya same shi kuma sai ya yi haƙuri, hakan ɗin ma sai ya zame masa alkhairi. Saboda haka kai baka faɗuwa banza. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Saboda haka in ka gode wa Allah ta'ala sai ya ƙara maka. Idan kai haƙuri, idan kuma ka ƙi ka gode masa, to azabarsa mai tsanani ne, ma'ana sai ya jarrabe ka da wato ainihin masifa. To sai Imamu Shafi ya ce kada ka damu da hawadisu duniya, su ne abubuwan da suke faruwa na matsaloli na duniya. Ya ce saboda me? Ba su da wanzuwa, za su wuce, za su zama tarihi. Duk abin da ya faru na masifa wata ran za a wayi gari babu shi, babu shi. Ko dai kai ya zama ka mutu ka bar abun ka rabu da shi, ko kuma kana raye a nemi abun a rasa. Ba yi annoba ba ne ta Ebola ne ko mene wanda wasu ka ɗaga hankalinsu. Awa Ebola ka sai da ɗiɗɗiya ne ma wanda aka yi ta tsorita mutane ana wanka da ruwan gishiri, ƙarya ce ma ita kan ma ina ji aka yi ta ƙara ƙarya a ciki. To amma ai an yi COVID-19 ko me sunanta ne? Corona. Aka dinga daga hankali, wani tsoro ne ya kashe shi ba corona ba ne. Ana cewa akwai corona kawai shikenan zuciyarsa sai ta buga sai ya mutu. To corona bata wuce ba ne? To ba abin da zai zo. To haka nan tsadan al'amura da tsanani na talauci da wasu cututtuka duk yau da gobe za a neme su a rasa su. Kuma idan ma abin ya dame ka a yanzu dole za ka saba da shi ko bai kau ba. Za ka je kawai ka saba da me? Ka saba da matsala ne. Sai ta zame maka ma ba damuwa ba saboda me? Ka riga ka saba da ita. So saboda haka babu abin da zai dawwama. Wala faqarun yadumu wala rakha'u. Talauci ba dawwama, wadata ma ba ta dawwama. Duk talaucin ka wata ran za a samu kana cikin walwala. Duk walwalan ka wata ran za a samu kana cikin damuwa da kunci. Sai an same ka da wannan. Ko ka mutu dai ka bar dukiyan, ko kuma ka samu canji na rayuwa kana raye. In talaucin ne wata ran ka zama mai arziki. Wa ma yadril faqiru mata ghinahu wa la yadril ghaniyu mata ya'ilu. Talaka bai so shi zai zama mawadaci, wa mawadaci bai so shi zai talauce ba. Yace wa kun rajulan alal ahwali jaldan wa shimatuka as-samahatu wal wafa'u. Wa kun rajulan jaldan, ka zama mutum mai haƙuri alal ahwali akan tsorace tsorace. Duk wani abun tsoro na duniya to ka zama mai haƙuri a kansu, ka zama mai juriya a kansu, ka fidda tsoron daga zuciyanka, ka fidda tsoron. Gashi abun tsoro ne sai ka kai kuma hankalinka bai tashi ba, baka shiga damuwa akan wannan abun ba. Domin in ka shiga damuwa to shikenan wannan tsoron shine zai cutar da kai. Wannan abun da kake tsoron ya faru bai faru ba, ko kuma ya faru ma kai bai taba ka ba, amma tsoron kuma ya cutar da kai. Saboda haka ba a son ka zama wato ainihin matsoraci a cikin jama'a, saboda tsoro mummunan ɗabi'a ne. Har ma malamai suka ce tsoro haramun ne, tsoron da ya wuce al'ada. Manzo sama yana neman tsari daga tsoro. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wa ghalabati daini wa qahri rijal. To da haka manzo Allah ya nemi tsari daga da rowa da kuma me da tsoro. Saboda haka tsoro yana cutar da mutum fiye da abun tsoron. Shi yasa wani a lokacin da corona ta zo, wani malami dan Saudiya na ji wa'azinsa, bayan ya faɗi illolin corona, illolin corona, sai ce to wallahi akwai abin da ya fi coronan illa. Aka ce me? Yace shine tsoron corona. Yace tsoron corona ya fi coronan illa. Kuma haka ne mun gani. Akwai wanda an je asibiti bai da lafiya, an je ana gwada shi, yana cikin hayyacinsa. A yi gwaje-gwaje yana zaune a jiki a da sauƙi, wallahi da sauƙi sosai. Rizon na fitowa aka ce corona ne, sai aka ce ai corona ne, kawo wayarka, kawo agogon ka, waye ana karɓa kawai zuciyarsa ta buga kawai shikenan. Ya tafi lahira. Kaga wannan ba corona ne ta kashe shi ba, tsoro ne ya kashe shi kawai. Kafin a ce masa corona ne yana cikin hayyacinsa, ana faɗa kawai shikenan. To suna nan da yawa sai a ce wai corona ne ta kashe shi, ba ni corona, tsoro ne ya kashe shi. To da haka ya zo da ƙarar kwana, ko ba corona ma zai mutu. Ba mu ce corona ba ta kashewa ba, tana kashewa, amma tsoron ya fi kashewa fiye da ciwo.
To saboda haka kar ka tsorita. Shi al-ahwal jam'u hawli, shine abun tsoro. A ba zama jarumi kawai. Nan ake gane mutum. Idan mutum matsoraci ne, to kawai ka ajiye shi a gefe, wannan ba abokin tafiya ba ne. A ina ai matsoraci ba shi zama gwani, ko shi wane ne, ko shi dan waye ne, in ji Shata. Saboda haka ko kasuwanci ne, wallahi in kai matsoraci ne ba inda zaka je. Ai ce to yanzu na sai kayan nan in bai sayu ba, ai ya riƙe min kuɗi, ya zan yi kenan? Karfa in so shi kuma in asara. A ina, kai ba jarumi ba ne a kasuwa, ka koma gefe ka bar 'yan kasuwa su yi kasuwanci su. Ai dama hadarin da ke kasuwanci shi yasa aka halatta maka riban da ke ciki ma, ko ka faɗi ko kuma ka ci riba. In ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai. Saboda haka kaga ba za ka abin nan ba, ba za ka sa tsoro ba. Haka in ilimi kake nema, in ka sa tsoro a ciki bayan za ka je. In sarauta ne, duk abubuwanka na rayuwa dai, in dai akwai tsoro a ciki, ko addinin ka wallahi ba inda zai je in kai matsoraci, babu inda zai je. Saboda haka ka zama mara tsoro, ka zama jarumi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a wurin yaƙi in tsoro ya tsoro, sahabbai kaf bayansa suke komawa suna ɗan fakewa da shi, suna ɓuya a bayansa, duk da jaruntan sahabbai. Kamar yadda wata ran aka ji wani ƙara a bayan kogi, to jaruman suka dinga ɗiban dawakansu suna sa sirdi, suna gudu su je su ga mene wannan abun tashin hankali. Suna fita bayan gari suka sa maza sama yana dawowa, shi har ya je ya duba ya dawo. Da ya tashi ma dokin Abu Talha ya zara, ko sirdi babu, baya kusa da dokinsa, kawai ɗan Abu Talha kawai ya wuce, ya je har ya jo yana cewa kai wani kogi ne ya ƙara, ku koma kawai, ba wani ba ne, kogi ne. Ya je ya duba abu. So kaga kuma bari in gaya maka, wallahi ko aljani ne ya fi shiga jikin masu tsoro. Eh, ko aljani ne wallahi baka da tsoro, tsoron ka yake ji. Bari in gaya maka wannan. Amma kai matsoraci ne, yanzu aljani zai shige ka yanzu nan. Ba ka ga mata aljani suna yawan shigan su ba, saboda sun fi maza tsoro ne, jaruntansu ba ta kai ta maza ba. Saboda haka ka ji kawai aljani ma za ka iya kokuwa da shi ko dambe da shi, kawai ya fito gabanka ka naushe shi kawai kai masa kafa. Allah zai ji yana tsoron ka. Amma ka tsaya kana kullum kana cikin tsoro, ai ya gane logon ka kenan. Kamar za ka yi faɗa da mutum ne fa, mutum ne za ka yi faɗa da shi sai fa ya ci ka ji tsoron sa, ai shi kenan ya gama da kai. Amma ko ya fi ƙarfin kan ya fahimci kai fa baka tsoron sa, wallahi dole ya ji wani abu a ransa. In ba sa'a ba kuma insha Allah sai ka da shi. So ba a son mutum matsoraci, ka zama jarumi kawai. Wa kun rajulan alal ahwali jaldan, ka zama jarumi akan abubuwa na ban tsoro, kar ka zama matsoraci. Wa shimatuka samahatu wal wafa'u, dabi'unka su zama kyauta da cika alƙawari. Aji inda ake gane mutum kuma, ka zama mai kyauta, ka zama mai cika alƙawari, shikenan. In dai baka kyauta to kai ba mutum ba ne. Baka cika alƙawari, a'a, kai ciko ne a cikin jama'a. Baka ɓoye sirri, kai rako jama'a ne. Kamar yadda sai na Ali yake cewa idza mal mar'u lan yahfaz thalathan fabihu walau bi kaffin min Ramadi wafa'un lis-sadiqi wa badlu malin wa kitmanu sara'ir fil fuadi. Idan mutum bai kiyaye abubuwa guda uku ba, ka kai shi kasuwa ka sai da shi koda da toka ne, ma'ana bawa ne ba ɗa ba ne, ba mutum ba ne. In ma ba a sai shi da kuɗi ba, ka sai da shi da toka. Kaga toka dai ba ta da wani kima, gara ma gawayi yana da kima, ana neman sa a rasa shi ma wani lokaci za a yi girki da shi, to ka sai da shi da toka. Yace ya zama baya cika alƙawari, ko ya zama baya kyauta, ko ya zama baya ɓoye sirri. To duk wanda baya da wa'annan ɗabi'un, to kawai ka je ka kai shi kasuwa ka sai da shi, bai da wani amfani a cikin al'umma. Dole ka zama mai kyauta, ka zama mai cika alƙawari, ka zama mai ɓoye sirri, to kai ka zama abokin mu'amala da kowa. Kaga idan shi mai kyauta ne, kai mai kyauta ne, cuɗe ni in cuɗe ka kuke yi, kana masa yana maka, shikenan mu'amala za ta tafi. Amma kai ka zama nauyi a kansa, sai dai shi ya dinga maka, kai a ina ba ku daidaita ma, dole alaƙan ku za ta ƙare. Ka zama mai cika alƙawari, in kai alƙawari za ka cika masa, shi ma mai cika alƙawari zai cika maka, to ya san kai mutum ne. In ka faɗa ya san za ka cika, amma ya faɗa bai cika bai goyo, to ina, wannan ba abokin mu'amala ba ne. Ya zama in ka gaya masa sirri zai iya ɓoyewa, bai zai bayyana ba. Kai ma in ka gaya masa, kai ma in ya gaya maka za ka ɓoye, to ka zama mutum kenan. Kowane irin hira zai iya yi da kai, kai abokin mu'amala ne. Amma ka je ka yaɗa sirrinsa duk inda ka zauna wani a ina, dole alaƙan ku za ta yanke. To shi yasa ana gane mutum ta wannan ɓangaren, ta kyauta, ta cika alƙawari, ta ɓoye sirri. Manzon sama duk ya siffantu da wa'annan siffofi. Saboda haka in ka son ka zama mutum sai ka haɗa irin wa'annan makarimul akhlaq.
Ɗabi'u masu kyau. Kuma rashin kyauta shine rowa. Shi kuma rowa kaskantar da mutum yake. Shi rowa yana mai da mutum ba mutum ba. Shi yasa abin nan wani yake cewa walaula wala nan wa inni ra'aytu al-bukhla yuzri bi ali fa akramtu nafsi an yuqala bakhil. Na ga rowa yana kaskantar da masu yin ta, sai na daraja kaina nake yin kyauta don kar a ce mini marwaci. Shi yasa manzo sama bai yadda da rowa ba. In an zo an tambaye shi har mutanen banza na ba suna mara ya ce irin wa'annan yanzu ya Rasulullah zaka ba su kyauta, ce aradu an yubakhiluni fala yajiduni bakhila. So suke in ban ba su wasu zage ni su ce mini marowaci. Yace to ni ba za su same ni marowaci ba, ni ba marowaci ba ne. To ballanta na cika alƙawari kan ma idan kana saba alƙawari kawai kai munafuki ne. Yana daga cikin alamomin munafurci mutum ya zama mai yana saba alƙawari, yana saba alƙawari. Ayatul munafiqi thalathun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. To da haka kai baka da amana, baka da cika alƙawari, baka da gaskiya, to ai kai ba mutum ba ne alasini. Ina mutum kan a same shi mai gaskiya, mai riƙon amana, mai cika alƙawari, mai alheri, mai ɓoye sirri, mai damuwa da damuwan wani. To wannan shine mutum a duk inda yake, kuma kowa zai ji daɗin mu'amala da shi. Saboda haka ya ce ya zama ɗabi'anka akwai kyauta da kuma cika alƙawari. To sai samu shafi ya ce wa in kasurat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha ghida'un tasattar bis sakha'i fa kullu aibin yughatihi kama qila as-sakha'u wala turi lil a'adi qad dhullan fa inna shamatata al-ada bala'u. Yace wa in kasurat uyubuka fil baraya, idan aibubbukan ka suka yawa a cikin mutane, baraya talikai kenan, jam'in bariya, ulaika hum khairul bariya. Idan aibubukan ka suka yi yawa a cikin mutane, wa sarraka an yakuna laha ghida'u, kuma yake faranta maka rai idan aka ce an lulluɓe su. Kana da aibi amma kuma kana son aibin ya zama an lulluɓe shi cikin jama'a ba sa ganin sa. Gashi kana da matsaloli fa a ɗabi'unka ko a halittanka, amma ba ka son a gane kana da wannan matsalan. To ya za ka yi? Yace tasattar bis sakhai fa kullu aibin yughaddihi kama qila sakha'u. Tasattar, ka ɓoye aibubukan ka bis sakha'i da kyauta. Fa kullu aibin, kowane aibi, yughaddihu sakha'u, kyauta yana ɓoye shi kama qila, kamar yadda aka ce. In ka zama mai kyauta, to ko kana da matsala cikin mutane kawai baka da shi. To wa zai zo yana faɗan matsalolinka tunda kana masa alheri? Ai ya riga ya gamsu da kai. Fa ainu rida an kulli aibin kalilatun kama aina suqli tubdil masawi. In ka riga ka yadda da mutum kawai shikenan, duk abin da ya ma baraka ga aibin sa ma. To mutum yana maka alheri zaka ga aibin, sai dai wasu su ga aibin sa. In ka ji ana faɗan aibin sa ma ranka ɓaci zai yi. Hankalin da yana maka alheri. Shi yasa aka ce idhal mar'u lumi ird da'in yartadihi jami. Mutum bai bata mutunci da rowa ba, to duk rigan da ya sa ma mai kyau ce, ba sai ka sa kaya masu tsada ba. Duk inda ka sa za a dinga nuna ka ga can wane yana wucewa, saboda alherin da kake yi, baka bata ɗabi'anka da rowa ba. Wannan kawai ya ishe ka ado. Kai mai kyauta ne, kai mai alheri ne, kowa yana son mu'amala da kai, wannan ya ishe ka ado. Amma in ka sa rigar rowa, to duk rigan da ka sa ko da mai kyau ce, baka da wani mutunci a cikin jama'a. Ko ba a zage ka a gaban ka ba, bayan idon ka sai an zage ka, saboda baka ɓoye aibubbukanka da kyauta ba. Saboda za ka yi ce idan kana son ka ɓoye aibubbukanka a cikin mutane ya zama ba a gane matsalanka, to ka lulluɓe su da yin kyauta. Wannan ka bashi, wannan ka bashi, wancan ka bashi. To in ana faɗan aibin ka ma sai inda ƙarfin su ya ƙare. Yace wala turilil aadi qattu zullan, kar ka nuna wa abokanin gabanka kaskanci, fa inna shamatatal ada bala'u. So da dariyan gayya na abokanin gaba masifa ce. Wato kar ka yadda wajen abokanin gabanka ka ɗau kaskanci, ka nuna musu kai jarumi ne, kai wani ne. Kar ka yi abun kunya a gaban abokanin gabanka, ko wani abu wanda zai nuna cewa kai ba komai ba ne, domin za su maka dariyan gayya, kuma dariyan gayya bala'i ne. Abokin gaban ka ya ci galba a kanka ya zo yana maka dariya, yana daga cikin manya-manyan masifun duniya guda biyar wanda ba za ka manta su ba. So da ka kar ka yadda ka ba da ƙofa wa abokin gabanka. Kar ka je abokin gabanka kana nuna masa wai kai baka da shi, kai kana cikin talauci da damuwa, to daɗi yake ji, daɗi yake ji, sai maka dari, ko bai maka a sarari ba zai maka a ɓoye.
Zai dariya a ɓoye. To kaga ka shiga me, ka nuna ka kaskanta, ka ɗau kaskanci. Amma ko ba ka da ko koban, ka wanke riganka, ka goge ta, ka zo ka wuce kusa da shi, sai ɗauka cewa kana da shi. To kar ka ɗauki kaskanci. Duk abin da yake na kaskanci ne, to kar ka yadda da shi. Idan ka yadda da shi, to abokin gabanka ya ci galba a kanka. Amma idan baka ɗauka ba, to shikenan abokin gabanka kuma yana jin tsoronka. Shi yasa dole sai ka sa himma zaka iya turmushe hancin abokanin gabanka. Himma na neman arziki, himma na neman ilimi, himma na neman abubuwa na ɗaukaka. Wani ce idza shita an talqa aduwaka raghiman wa taqtuluhu gamman wa tahriquhu hamma wa rum lil ula wazdad min al ilmi innahu man izdada ilman zada hasiduhu gamma. Yace idan kana son ka turmushe hancin abokanin gaban abokin gabanka, ka kaskantar da shi, ka kashe shi da bakin ciki, ka kona shi da bacin rai, ya ce to ka nufi abubuwa na ɗaukaka, ka neme su. Yace domin ko kuma ka ƙara ilimi, don duk lokacin da ka ƙara ilimi to abokin gabanka yana ƙara bakin ciki ne. Haka in arziki ne, arzikinka na ƙaruwa, abokin gabanka yana ƙara ƙasƙanta, yana ƙara shiga damuwa. Haka duk wata ɗaukaka da zaka samu, to shi kuma yana cikin damuwa ne. So haka kana da abokanen gaba ko babu wanda bai da su, ba wanda bai da masu masa hasada, ba wanda bai da wanda suke adawa da shi, sai dai in shi din ba komai ba ne a cikin al'umma. In ka riga ka kaskanta dama kai ciko ne a cikin mutane, to baka da mai maka hasada, don baka da abin da za a maka hasada. Amma in dai kana cikin ni'ima, kamar yadda ya zo a hadisi, fa kullu dhi ni'matin mahsudun, duk ma'abocin ni'ima ana masa hasada, to kuma haka ne, sai dai in baka cikin ni'ima. Shi yasa ne ya ce wa shakauta min zulamil wushati wa lam tajid za sudadin illa usiba bi husadi ma zilta ya sibt al-kirami muhassadan wattafihu al-miskini ghairu muhassadi. Yace kana ta kai kukan cewa wai a'a kai masu hasada sun fitine ka, suna ta ainihin kai gulmanka, suna maka hasada da sauransu. Yace to ya kai dan masu girma, ai saboda matsayinka ne yasa ake maka. Duk wani wanda Allah ya bashi matsayi to kuma ana samun masu masa hasada. Yace kaga wancan attafi wanda ba komai ba miskinin nan, ya ce wallahi ba mai masa hasada. To in kana son ka wayi gari ya zama kai baka da abokanen gaba, ko ba mai maka hasada, ba mai jin haushinka, to kai ba komai ba ne a cikin al'umma. Amma idan zaka zama wani abu, to wani shi kuma ba haka yake so ba. To yanzu me ya kamata ka yi? Shine ka bi hanyoyin da ba za ka ɗau ƙasƙanci a wajen abokin gabanka ba. Shine duk wani abu na ɗaukaka ka neme shi ta inda Allah ya fore maka shi, domin kar ka zama wani ƙasƙancecce a cikin al'umma. To shi kuma haka yake so, dariya yake yi. Duk lokacin da masifa ta same ka ko ka shiga wani damuwa ko wani abu, to shi kuma haka yake buƙata. To kai kuma kar ka yadda da wannan, kar ka taɓa yadda. Yace wala tarju samahata min bakhilin fama fi an-nari liz-zam'ani ma'u wa rizquka laysa yanqusuhu at-ta'anni wa laysa yazidu fi rizqi abun nan ana'u. Yace wala tarju samahata, kar kai tamanin kyauta min bakhilin daga marwaci. Mutum ne marwaci kai tamani wai zai maka wani abun kirki, kar kai tamanin wannan. Fama fi nari ma'u, babu ruwa a cikin wuta lizzam'ani ga mai jin kishirwa. Kaman kai ne kana jin kishirwa sai ka tinkari wuta ka ce wai zaka je ka ɗebo ruwa a cikin wuta ka sha. Akwai za a samu wannan? Ai inda da ruwan da wutan ta mutu. To haka nan marowaci, ka ce wai ka tamanin shi zai maka gida ko shi zai maka riga ka sa ko zai baka abinci ko a wannan, in kai haka ka wahalar da kanka ne. In dai mutum marowaci ne, to ka kau da kanka daga barinsa kawai. In wata rai ya ga dama yayi shikenan, amma kar ka yi tamani zai baka wani abu, za ka wahalar da kanka ne kawai. Shi yasa yanzu ko da za ka lura irin 'yan siyasa na akwai wanda suka gane 'yan siyasa, ka san galibi dama wasu suna bin su don su dinga musu alheri ne, su dinga musu kyauta. Don an gane ba mai kyautan ba ne, sai kaga mutane sun watse masa. Sai wanda Allah ya kaddara wahala, shi kullum yana tammani, yana bi a gindi a gindi, gani yake gobe ko jibi ko gata za a masa, har abun ya kare ba a masa ba. To in kai ka gane, to kawai ka je ka kama harkokinka kawai. Kar ka yi tamanin wato kyauta daga wajen marowaci. A'a, ka yi tamani daga wajen wanda yake kyauta, shine zai maka kyauta. Amma marowaci bai zai iya maka ba, haushinka ma yake ji, in ya ganka ma haushinka zai ji. To me yasa zaka ɓata wa kanka lokaci? Sai masu bin masu kuɗi kuɗi wayanda marowatan nan suna ɓata wa kansu lokaci ne, ba abin da zai iya maka. In ka bayyanci mutum marowaci ne, kawai ka kama harkanka kawai, sallama ta musulunci ta haɗa ku da alaƙa na addini ko wani abu, amma banda wai alaƙa wai na wani taimako da zai maka ko wani abu.
Kar ka yadda da wannan, kana bata wa kanka lokaci ne, ka je ka nemi naka kawai. Kamar yadda ba za ka samu ruwa a cikin wuta ba, kana jin kishirwa ka ce za ka ɗauko kofi ka ɗebi ruwa a cikin wuta, zai yiwu? To haka nan ba za ka samu alheri a wajen marwaci ba. Sai ce wa rizquka laysa yanqusuhu ta'anni, wa rizquka arzikinka laysa yanqusuhu ta'anni, jinkiri baya tauye shi. Wai arzikin bai zo maka lokaci guda ɗaya ba, a hankali a hankali yake zuwa, to bare tauye shi ba. Yau da gobe wata ran sai ka wayi gari ka zama mai arziki. Kuma galibin mutane ma ba lokaci ɗaya ne suke arzikin ba, za su yi ta gwagwarmaya, ai ta gwagwarmaya, ai ta fama, ana ta dai faman, to amma kwatsam kawai sai su ga kuma sun faɗa cikin arziki. To jinkirin da ya bai zo ɗin ba, ba wai yana tauye maka arzikin ka ba ne, an ajiye maka ne, wata ran za a turo maka shi gaba ɗaya. Sai ka ga masu kuɗi su suke samun kuɗi da wuri. Harkan da da a baya ka yi shekara kana yin ta, amma wata ran a rana ɗaya sai ka samu kuɗin da baka samu a shekaran ba, a rana ɗaya. To kaga da an ɗan jinkirta maka ne, ana tafiya tafiya sai aka buɗa maka. To ba wai zai tauye maka arzikinka ba ne, wai jinkiri na arziki. Wasu da yawa idan an samu jinkirin kawai sai su kariya, kawai su ce kai suka sun fidda tamani, sai su daina neman kuɗi. Ba haka ba ne. Su daina sana'a, ba haka ba ne. Ba wanda ya san yaushe ne zai arziki, Allah ta'ala shi ya sani, wannan gaibu ne, babu wanda ya sani. To sai ya ce kuma walaysa yazidu fi rizqi al-ana, al-ana'u wahala, walaysa yazidu fi rizqi, baya ƙara arziki shi kuma. Ba a cewa gwargwadon zafin neman ka gwargwadon samun ka, ko gwargwadon wahalan da kake wajen nema gwargwadon yadda zaka samu arziki. A'a, ai Hausawa ma sun ce zafin nema, amma sun tsananta dai, suka ce ba a kawo samu, ba a kawo arziki dai ko ba a kawo arziki. Ana ka dan samu dan rabon ka kamar yanzu mutum ya je yana dako, ya je nan ya ɗauka, ai zai samu abin da zai ci dai kan na garo garo, ya fi dai wanda ya zauna. To amma bai zai sa kai arziki ba. Za ga wani yana da zafin neman ya shiga ne ya fita, amma bai zai arziki ba. Wani kuma ba da zafin neman kuma sai arziki. To kaga arziki kaddara ne na Ubangiji subhanahu wataala. Amma dai himmantuwa wajen neman yana kawo shi don sababi ne. Amma kai zafin kai, kai ko dole dole sai kai kuɗi, a'a, ai baka samu da Allah ya kaddara maka ba, ko ba kai ne mai bawa kanka ba, Allah ne mai bayarwa. Saboda haka sai ka samu matsala. Amma abin da Allah ya kaddara maka ba za ka mutu ba sai ka same shi. Kamar yadda manzo Allah sama yake cewa inna ruhal qudus qad nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace malaika Jibril yayi busa a cikin raina, ya ce babu wani rai da zai mutu sai an cika masa arzikinsa. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata neman arziki, ku neme shi ta hanyar halal ba ta hanyar haramun ba. Duk wanda Allah ya kaddara masa arziki to sai ya same shi kafin ya mutu. Wanda bai kaddara masa ba kuma zafin neman sa da wahalar da kansa da yake bai zai kawo masa ba, ba zai kawo masa ba. So kawai da haka kenan abin da ake buƙata shine ka tashi ka himmantu, sannan kuma ka yi tawakkali ga Allah, sannan ka sawa kanka nitsuwa, ba dole dole sai ka yi arziki ba, a'a, ka samu rufin asiri. In ka dage za ka samu rufin asiri. Li kulli mujtahidin nasibun, duk mai ƙoƙari yana da dan nasa rabon da dai wato da dai samu. Rashin nitsuwa ka dage dole sai ka kuɗi, shi zai sa ka ci haramun, ka dinga wahalar da kanka, bakin ciki ya dinga lulluɓe ka, ka dinga kwana baka bacci, ka shiga damuwa dai, saboda a dole dole kai sai ka kai matsayin wani. A'a, baka san gaibu ba. Kowa Allah ta'ala ya zana masa arzikinsa tun kafin ya zo duniya. Amma dai ba a ce ka zauna ka miƙe kafa ba. Don sai na Umar ya ji labarin wasu mutane a masallaci sun zauna ba sa zuwa neman arziki. Sai ce wayannan fa suwa ne? Aka sai ce mutawakkilun. Aka ce mutawakkilun ne, masu dogaro ga Allah ne kawai, su ba sa neman kuɗi ko arziki ko sana'a. Kawai in Allah ya kaddara musu za su yi kuɗi za su yi, bai kaddara ba kuma shikenan. Sai na Umar ya ce ƙarya suke yi, mutawakkilun ne, masu tawakkalin ƙarya ne. Ya ce mai tawakkuli shine wanda zai je gona ya tona ƙasa ya bunne iri, ya yi tawakkali ga Allah, Allah ne zai tsiro masa da wannan tsirin, ya ci gaba da gyarawa har lokacin da zai kai me, lokacin da wato zai kai ya nuna ya samu. Shi ne ɗan kasuwan da zai je kasa kayansa ya yi tawakkali ga Allah, Allah zai kawo masa kwastoma, don ba shi yake jawo su ba. Shi ne ainihin mai sana'a da zai buɗe wani sana'a, Allah ya kawo masa kwastoma ya samu aiki. Amma bara ka zo ka zauna ka ce kana babu tawakkali a nan, ba tawakkali ba ne. Saboda haka ya ce fa inna sama'a la tumdiru zahaban wala fidda, ya ce sama ba ta ruwan kuɗi, ba ta ruwan zinari ko azurfa. Duk wanda kaga ya samu to kuma wato ainihin nema ne.
Sai ce wala huzunun yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala rakha'u. Yace wala huzunun, babu wani bakin ciki ya dumu da yake dawwama, wala sururun, babu farin ciki da yake dawwama. Ma'ana duk bakin cikin da ya same ka a yanzu, to wataran kuma za a samu kana cikin farin ciki. In yanzu kana cikin farin ciki, wataran kuma za a samu kana cikin bakin ciki. Yace wala bu'sun, babu tsanani alaika a kanka da yake dawwama, wala rakha'u, ko kuma sauƙi. In wataran kana cikin tsanani, wataran kuma za a same ka a cikin walwala da sauƙi. To haka dan adam yake. To in ko ka san wannan abu suna juyawa ne, wataran kana ɓangaren farin ciki, wataran ɓangaren bakin ciki, to me zai dame ka in ka shiga damuwa? Ka san cewa zai wuce. Kuma dan adam a yinda Allah ya kaddara masa rayuwarsa haka ne. Samaniyatun lil mar'i la budda an yara wa la budda an tajri alaihi samaniya. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Abubuwa takwas dole ne ka gansu, ko kana so ko baka so. Wata ran kana cikin farin ciki, wata ran kana cikin bakin ciki da bacin rai, wata ran kana cikin walwala, wata ran kana cikin kunci, wata ran lafiyan ka kalau, wata ran kuma baka da lafiya, wata ran wadata, wata ran cikin babu. Haka Allah ya kaddara mutum rayuwarsa. Saboda haka babu yanda ka iya, dole wayannan abubuwan da su dinga wato wuce ka. Saboda haka babu wani abu mai dawwama. In kai tawakkali ga Allah, komai zai zama tarihi. Wanda ka gani cikin walwalan ma, to kuma ka binciki da a cikin ta yake, zaka samu da yana cikin matsala, daga bani Allah ya warware masa abubuwan. Wanda yake cikin damuwa, zaka samu da kila cikin walwala yake da wadata, yanzu kuma ya zo ba lafiya, babu arzikin, komai ya tafi. Ga sunan muna nan muna ganin su, wanda duniya ta shaida da masu jin daɗi ne, yanzu sun dawo suna shan wahala. Yace idza ma kunta za qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa'u. Idza ma kunta za qalbin, in ka kasance ma abocin zuciya, qanu'in, mai wadata, wato kana da wadatan zuci, dan abun da Allah ya maka kai ka yarda ya ishe ka, to fa anta, kai, wa maliku dunya, da mai mallakan duniya, sawa'u, duk ɗaya kuke. Wato idan ya zamana kana da wadatan zuci, to da kai da wanda ya mallaki duniyan nan duk ɗaya ne, ma'ana daɗin ku ɗaya za ku ji. Wanda yake ya mallaki biliyon 1000 ko tiriliyan, amma kuma yana harin ya kai tiriliyan 10 ko 20 ko ya iso wani kuɗi, da kai da kake da miliyan 1 amma kana ganin ta ishe ka, za ka ci abinci ka ji daɗi, ka kwanta ka ji daɗi, to ka ma fi shi jin daɗi. Ba maganan ɗaya kuke ba, ka fi shi jin daɗi. Amma idan kana da ka kai wani geji a kuɗi, sai ga wani ya fi ka kuɗi, kai kana son ka kai shi a kuɗi, shi ko yana son ya kai na gaba da shi a kuɗi, to duk ɗaya kuke, domin dukkaninku kuna da damuwan cewa sai kun kai kaza. Amma idan ya zamana iya abin da Allah ya maka ɗin ka nitsu, ba wai baka son ka ci gaban ba, kana so, amma dai baka ɗaga hankalinka ba, ka nitsu, wannan ɗin zaka ci shi hani'an mari'an ka ji daɗinsa, to kai kafi ma mai arzikin da yake hararo gaba bai samu ba. In ko mai arzikin shi ma zai ci cikin nitsuwa, bai hararo gaban ba, bai ɗaga hankalinsa sai ya fi wane kuɗi ba, to da kai da shi duk ɗaya kuke. Ya ci farfesunsa ya ji daɗi, ka ci ɗumamanka ka ji daɗi. Saboda haka sai zama ma in baka samu ɗumamin ba ma ba za ka gane ba, shi ma in bai samu farfesu ba zai gane. To kowa Allah ya bashi abin da in ya ci zai samu kwanciyar hankali ya ji daɗi, shikenan magana ta ƙare. Ka ɗan sha ruwanka, ka ɗan sha shayinka, baƙin shayinka, shine ainihin kake jin daɗi. In ka rasa shi ka shiga damuwa. Shi ko in ba jus ya saba ba zai ji daɗi ba, sai ya samu wani jus sannan in ya sha shine zai ji ɗan daɗi. Kuma shayin ya fi arha kan jus ɗin. Saboda haka kowa yanda ya saba, al-insanu anasu bil ma'luf, mutum yana ɗebe kewa da abu da shi yau da kullum. Dan 200,000 ya ji daɗi, kai kuma ka sa rigan 10,000 kuma ka ji daɗinta, ko ka fi shi jin daɗi ma. Ƙila naka mai ɗan laushi-laushi ne ma, shi kuma mai gautsi-gautsi. Sai haka kai kuma in ka fito da ɗan adonka na 5,000, kana ganin ba wanda ya kai ka ado ma. Shi kuma ya sa na 200,000 ma sai ga abun bai masa ba, sai ya ƙara ya sa kaza, ya sayi na 400,000 ko 500,000 kafin zai ga adon ya masa. To kaga shi Allah ya jarrabe shi ne. Yanzu akwai inda Allah yake jarraba da ado kawai, shi kuma Allah ya jarrabe shi da ɗinki ne kawai, ya ɗinka wannan ya ga bai masa ba, ya sake yayi wannan. To kai ta inda yake samun ɓacin rai kenan. Gashi kayan mai tsada in ya sa shi kuma sai ga ma ba su masa kyau ba. Kai mutane ma ya su ga wannan, to ba wani zai ɗauke shi kaya ne mai arha.
Wani kuwa sai ya sa mai arhan, sai kayan ya fito da shi ya masa kyau, gashi ba wani tsada, shi ma in ya sa shi kansa ya san kayan ya masa kyau, ya ji daɗi. To kaga shine qanu'un kenan, mai wadatan zuci. Duk da Allah ya baka ka yarda da shi, warda bima qasama Allahu laka takun aqnan nas. Manzo sun ya ce ka yarda da abin da Allah ya riba ya baka, zaka zama kafi kowa wadata. Zai zama ba wanda ya fi kowa in dai ka gamsu da abin da Allah ya baka. Amma in baka gamsu da abin da Allah ya baka ba, to kafi kowa talauci. Domin kullum kana buƙata. Me talaucin? Shine buƙata. To tunda kana buƙata kamar yadda talaka yake buƙata, shikenan kai ma talakan ne. Amma in ka yarda da wannan, shikenan. Kai suka ce ma in kana son ka ji daɗi, ya zamana in kana cikin arzikin ko cikin halin da kake kana walwalan, to ka dinga tunanin kuma in da ma za ka rasa wannan din, ba abun da zai dame ka. Idza shita an tahya sa'idan fala takum ala halatin illa radita biduniha. In kana son ka rayu rayuwa ta jin daɗi, to duk halin da kake ciki ka gamsu, inda ma za ka yi baya ba zai daga maka hankali ba. Yanzu ka sa abin da yake sa wa'anda arzikin su ya karye hawan jini yake kama su da ciwon zuciya da wasu cututtuka, saboda sun daga hankalin su da suna tina da lokacin da suke walwala ne, kuma ba sa tunanin abun zai kare ko za su shiga wannan halin. To sai ka ga mutum arzikin san bai gama karewan ba, amma shi ya kare, ya shiga wahala, tunani da damuwa, baya iya bacci, ba zai ci abinci ya ji daɗi ba, saboda yana tunanin da mai arziki ne yanzu ba da shi. Amma lokacin da yake da arzikin, da yana da wadatan zuci, ya sa a ransa in ma arzikin ya kare wallahi ba abin da zai dame ni, ai wane ma bai da shi kuma gashi yana rayuwa, kuma in ka gan shi ma za ka yi sha'awansa, bai da damuwa. Da ya kaddara wa kansa haka, in arzikin ya kare bai shiga halin da ya shiga ba. Wannan shine abin da ake buƙata dan adam ya zama yana da shi. Suka ce alqana'atu kanzun la yanfad. Ita wadatan zuci dukiya ne wanda ba ta karewa, tana zuciyanka ne kawai. Kamar yadda zai walwala mai arzikin, kai ma kana walwala da abin da yake hannunka. Shikenan, in ka samu ƙari ba matsala, in baka samu ma ka yarda da halin da kake ciki, in ma ya ragu ma ka yarda da wannan, zaka duba na ƙasa da kai kuma bai kai ka ba ai. Kamar yadda ya zo a hadisin manzala sama, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdiru ni'matallahi alaykum. Ka duba na ƙasa da kai, kar ka duba na sama da kai. Wannan shine zai sa ba za ka rena ni'iman da Allah ya maka ba, ba za ka rena ba. Yanzu mutanen birni da suke ta kokan yunwa waye, to yanzu wani na can jeji, shi a gona yake wuni, wani bayansa ya tunkure, hannayensa sun koma baya, tsabar riƙe fartanya da sauransu. Duk mutum ya kwalmoɗe gaba ɗayansa, gabansa hakan ya tsaya wallahi ba za su seti ba, tsabar wahala kawai a jeji yake wuni ya samu ɗan abin da zai ci. Kai kuma ka kana walwalanka a cikin gari kana kokawa. To inda zaka duba wahalan da wa'incan suke sha, sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. Ko da baka yi arziki ba dai akwai hutu a cikin rayuwanka, ba kullun cikin wahala kake ba. Akwai wanda kullun cikin wahalan yake, kullun zai wuni a jeji ko ya wuni a wurin faskare ko makamancin wannan, yayi noman rani, yayi noman damuna, gaba ɗaya halittarsa ta canja. Abin da ya samu ma a cikin wahala yake cinsa, kai kuma a cikin hutu kake cin abin da kake samu. In baka samu ba ma dai akwai hutun jiki, akwai hutun jiki a tare da kai. To duk inda zaka tina wannan, zaka gode wa Allah ta'ala, kuma zaka samu wadatar zuci, ba za ka ɗaga hankalinka ba. In ka samu haka ake so, in baka samu ba ma dai baka yi asarar nitsuwarka da kwanciyan hankalinka ba, kuma zaka gode wa Allah subhanahu wataala a bisa halin da kake ciki, kuma Allah ta'ala sai ya sa maka nitsuwa kuma ya ƙara maka ni'imominsa. Ubangiji ta'ala ya sa mu dace, Allah ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya ba mu wadatar zuci. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi